Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps unguwa uku a labaran namu na yau kuwa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya yi magana akan 'yan wasan da ba sa jin daɗi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kocin ya ce, idan ba sa so su yi yaƙi don ƙwatar gurbinsu kuma suna jin ba su da muhimmanci a ɓangare na ƙungiyar, don suna buga wasa ko ba sa buga wasa, to ƙofa a buɗe take a gare su. Ya ƙara da cewa mun fara kakar wasa da wuya bayan ƙalubalen da ƙungiyar ta fuskanta a kakar wasan bara. Akwai matsaloli da yawa tare da neman warware su ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji kocin, kamar yadda jaridar Mail Online ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa wasu daga cikin ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tunanin yin murabus daga aikinsu, wasu kuma na tunanin tafiya yajin aiki idan har ɗan wasa Mason Greenwood ya koma taka leda a ƙungiyar, in ji jaridar da Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa João Cancelo a hukumance nan ba da jimawa ba. Sabuwar tattaunawar za ta gudana a yau ko gobe. Kammala dukkan yarjejeniyar da Manchester City na ƙara kusantowa. An bayyana cewa yarjejeniyar za ta kasance aro 100%, ta haɗa da batun zaɓi domin sayansa, kamar yadda aka ambata a kodayaushe, amma siyan ba wajibi ba ne. Za a kammala bayanan ƙarshe sannan za a sanya hannu kan yarjejeniyar. A nan kuma an bayyana cewa an shirya komai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RC Lens za ta sanya hannu kan ɗan wasa Elye Wahi a kan yarjejeniyar biyan ƙunshin kuɗi euro miliyan 35. An cimma yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Montpellier da kuma ɓangaren ɗan wasan. Yarjejeniyar kwantiragin shekaru 5 za a shirya yi masa gwajin lafiya a ƙarshen mako. Ƙungiyoyi da yawa sun so ɗaukar ɗan wasa Wahi, amma zai buga wasan ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na gab da ƙulla sabuwar yarjejeniya da mai tsaron ragar ta Marc-Andre ter Stegen. Ba a sanya hannu ba tukunna, amma tattaunawa tana ci gaba da kyau sosai. Sabuwar yarjejeniyar mai tsaron ragar za ta yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2028, hakanan tsarin albashinsa zai taimaka wa kulab ɗin kamar yadda jaridar Maka ta fara rawaitowa. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi tayin neman siyan ɗan wasa Benjamin Pavard a kan biyan euro miliyan 25 da ƙari. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son a biya ta euro miliyan 30 da ƙari domin barin ɗan wasan ya tafi. Tattaunawa tana ƙara kusantowa, za a ci gaba da tattaunawa a yau. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na dab da siyan ɗan wasa Marco Pellegrino mai shekaru 21 a duniya. An bayyana cewa ɗan wasan bayan wanda zai taso daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Paranaense an kusa kammala yarjejeniyarsa, wanda aka bayyana cewa za a kammala yarjejeniya a kan biyan euro miliyan 5, kuma kulab ɗin na ƙasar Argentina zai kuma saka yarjejeniyar kaso a cikin sayar da ɗan wasan a nan gaba. A nan kuma ƙungiyar Al-Shabab na shirin kai ta yin dala miliyan 7 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zamalek domin sayan ɗan wasa Ahmed Mustapha Zizu. An bayyana cewa Zizu zai karɓi dala miliyan 3.5 a duk shekara a matsayin ƙayyadajjen albashi tare da wani ƙari har zuwa dala miliyan 1 idan kwantiragin da aka amince da shi zai zama na tsawon shekaru 3. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba Folarin Balogun daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji jaridar Sky Sports. Sai dai an bayyana cewa Chelsea ba ta kai tayin Balogun a hukumance ba har kawo yanzu. An bayyana cewa Balogun ya shafe kakar wasan da ta wuce a matsayin aro a ƙungiyar Stade Reims ta gasar Ligue 1. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta ci gaba da tattaunawa da Arsenal akan ɗaukar Balogun, kuma ana sa ran ƙungiyar ta Monaco za ta sake kai tayi na biyu saboda Arsenal ta dage akan lalle lalle sai an biya ta fan miliyan 50. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel ya ƙi amincewa da yunƙurin ɗauko mai tsaron ragar ƙasar Sifaniya David De Gea a halin yanzu a wannan bazarar. An danganta mai tsaron raga De Gea da zakarin gasar Bundesliga sakamakon raunin da mai tsaron ragar su Manuel Neuer ya samu. Sannan kuma Yann Sommer ya bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A cewar Florian Plettenberg na jaridar Sky Sports.
Bayern Munich ba za ta ɗauki ɗan wasa David De Gea ba, sakamakon kocinta Thomas Tuchel ya ƙi amincewa da hakan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga gasar tseren neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valladolid, Ivan Fresneda mai shekaru 18, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta daɗe tana nema. An bayyana cewa Barcelona na son siyan ɗan wasa Ivan Fresneda mai shekaru 18 domin ƙarfafa tsaron bayanta na gefen dama. Duk da cewa ƙungiyar ta Catalan na gab da ɗaukar aron ɗan wasa Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai har yanzu babu wani rahoto da ya nuna cewa Chelsea ta kai tayin neman siyan ɗan wasa Fresneda a hukumance ga ƙungiyar Valladolid ɗin. A nan kuma, a cewar Patrick Berger, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Cole Palmer mai shekaru 18. Palmer ba zai yi arha ba, sabida ɗan wasan yana da sauran kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma kocin ƙungiyar Pep Guardiola a shirye yake ya ba Palmer cikakkiyar dama bayan tafiyar raunin Kevin De Bruyne, in ji jaridar Sport One. An bayyana cewa ƙungiyoyin ƙasar Qatar za su dage a kan neman siyan ɗan wasa Philippe Coutinho da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a kwanakin ƙarshe na kasuwar musayan 'yan wasa ta wannan bazarar. Har ila yau, akwai tuntuɓar ƙungiyoyin Saudi Arabia a kansa, amma an bayyana cewa ƙungiyoyin ƙasar Qatar sun fi matsawa a kan neman ɗaukar ɗan wasa Coutinho. An bayyana cewa Coutinho yana da damar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa idan akwai kyakkyawan tayinsa. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ilkay Gundogan ya bayyana cewa 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar Pedri da Gavi 'yan wasa biyu ne da yake so sosai. Ba zan iya magana da su da yawa ba saboda suna jin yaren ƙasar Sifaniya ne kawai, amma ina jin daɗin yin wasa tare da su. Gundogan ya ƙara da cewa ɗan wasa Pedri yana tsayawa a gabana, yana kallo na sosai, yana ƙoƙarin yin magana da ni ta kowace hanya, sai dai iya yaren Sifaniya yake iya yi. Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049.
Ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.